To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida, inda ina nan a zaune a nan na kwana a nan na yi na a nan zan ci gaba da zama saboda karɓar baƙi musamman ma mutane na. To masu sauraro kar a manta dai muna tare da ita kanta bazawara mai ta ɗan salo, bazawara mai shari'a, bazawara jan wuya. To ga labarin ta na ta tafiya. Idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata muna ta jin yadda badakala take ta faruwa tsakaninta da wannan miji nata da irin abubuwan da suke faruwa, har muka ji cewa a irin gore-gore da yake mata na cewa bazawara kaza bazawara kaza, shi yayi da na sanin aurenta da waye. Ana nan katsan muka ji cewa shi ma yan uwansa kannansa da yayyansa za a ce mutum uku su ma kusan rana ɗaya su ma sun dawo gida da zama. Kuma har muka ji cewa kin yi waya da mahaifiyarsa ke cewa wannan abin yana da alaka da irin gori da irin abubuwan mutunci da yake miki, watakila shine Allah ya saka miki. To ni da masu sauraron sai mu ce wai me ya ci gaba da faruwa?
To tun daga dai wannan lokacin kuma sai gorin yayi sanyi, don har yau bai ƙara min gorin zawarci ba. Sai kuma aka dawo saboda daman lokacin da za mu yi aure sai da na ce aini abin da ya fara sa kaddara ta ta yi tsanani wannan haifuwar ya sikila, saboda likitoci sun ce ai da jini na da nashi sun zo iri ɗaya, shi yasa aka haifar da wannan matsala. Na ce to yanzu gashi ina ta fama da wannan jinyar, in zo in yi auren nan kuma in je in ƙara haifar wasu masu jinyar, abin ya min yawa. Sai ya ce to shikenan mu je a yi mana gwajin jini, idan jinin mu bai zo iri ɗaya ba yana cikin group ɗin da ba zai iya auren jini na ba tare da an samu wannan matsalar ba, to shikenan. Muka jajje asibiti da dama, ashe jinin sama AA ne, ni kuma jini na AS. Kin ga ba zancen sikila. To sai kuma aka dawo gorin jini.
Gorin jini?
Eh, shi IAA ne, shi zai iya auren kowace a duniya. Ni kuwa fa da nake da gurɓataccen jini, wulaƙantaccen jini, jinin da ya zama min kaza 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 kaza. Sai kuma gori, sai ba ƙara min gorin zawarci ba.
Sai na jini.
Eh, sai na jini. Sannan kuma ikirawo mahaifiyar tashi ya ci mutuncin yan uwa akan su fa, shi fa sai sun tashi sun koma mu gidajensu, ba za su zo su kashe mishi uwa ba, tana fama da rayuwa, shine ɗanta guda ɗaya namiji da zai taimaka mata, gashi shi ma halin da ya tsinci kanshi, sannan kuma su zo su kwaso ƴaƴa su dawo. Don haka wallahi tallahi da ko a ciki yake aje a barar da shi, shi ba za a kashe uwarsa ba. Su ko sai su ce to su kuma wallahi tallahi ba yadda za su yi, to ya za su yi, to yaya mu fa saki uku ne, ni ma uku ne, to ni ma daman an yi ɗaiɗai ɗaiɗai, ni ma uku ne. Eh, sai ce ai haɗa baki suka yi ƙarya ne, ai shi Allah ba zai taɓa jarrabar sa haka ba.
Ya ce
Eh, ya za a yi ƙarya suke yi waye waye waye. To in aka tashi ne kuma gori na sai dai a ce eh ai shi AA ne zai iya auren kowa.
An daina na zawarci.
An daina na zawarci. Ni kuwa fa shi ni kuwa fa gashi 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 gashi. To shi kanshi goron jinin sai da Ubangiji Allah ya kawo wannan masifar da na haifi wannan ciki nawa. Yan uwan shi suka zo suna. Suna zuwa yarinya ta yanke jiki ta faɗi, sai mahaifiyarta ta kuma kanwarsa ce, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, to yarta sai ta faɗi. Aka ɗauke ta sai za a bata ruwan gishiri da siga, sai ta ce kar a bata saboda yarinyar sikila ce. Shi ma sai Allah Ubangiji ya tona asiri, wannan kanwa tashi ita ma AS ce, kamar yadda nake AS. Nace sikila, ni ko sai abin ya mun daɗi, nace Allah sarki, ashe ba ni ne kaɗai bace nake gurɓatacciyar haihuwa. Dan ta yake ni dai jini na AA ne kake dake mini gurɓatacciyar haihuwa, dan in kika haifi sikila daman tsohon mijinki ya ce min kina yawo. Ki ji fa wata masifa. Eh, nace mata wance yakisi, ta ce wallahi tallahi kin ganta da ita ma sikila ce, ita ta wata ce ai ƙarfe ne ma aiki aka taba mata, babanta har waje ya fita da ita aka mata aiki. Yanzu haka akai ƙarfe a cikin cikin ta, ita ta kama mata kashi. Nace ta wakin gaba ta ma yi tsanani ba, kunya ta ishe shi.
Yana gurin kika daga
yana gurin ne ko na dinga bincika, ita kuma bata sani ba. Ta dinga gaya min, nace Allah sarki, nace kuma ni ya ake a haifi sikilan nan ne? Ta ce la jini ne yake haɗuwa, ai jini ne yake haɗuwa. Nace to ni dai kin ga da na jinin ya haɗu da baban ƴaƴana ya zubar ya tozarta. Ta ce ba komai. Ta ce amma ni kin ga gaskiya duk wani abu da ya dace mahaifi yayi yana yi, ya ma fi tausayin ta akan saura. Ta ce mu uku ne a gurin mijina, ni kadai ce sikila, ni kadai ce na haifi sikila, amma baki ga da yake ba mu kula ba, ya ce ai kaddara ce. Na ce to kin san ni Allah bai sa na dace ba, ni gori ake min ma na haifi sikilar, a wani gurin kuma gargaɗi ake min ma kan in yadda in Haifa sikila.
Ana
Ta ce eh, ana gurɓataccen jini ne. Ta ce to in haka ne Allah na tuba, ai abun ba haka ba ne, ni yanzu ba gani ba, ai kowa da yanda jininsa yake. Yanzu shi wane, ta faɗi sunan wannan su kenan mijina, kin ga shi jininsa mai kyau ne, amma a cikin mu kaf ƴaƴan mahaifiyar mu shi kaɗai ne ya tsira ma. Na ce to ashe ki ce shi ne jininsa ya zama kadara. Ta ce kamar ya kadara? Na ce to ai gashi nan yana zaune yana jinki, cewa yake shi ai kadara ne, shi ai lu'ulu'u ne, shi ai waye, shi da yake da AA, shi da yake da AA jini yake da AA. Ai kwan gaya miki, ta ce ta dai mai da abin da ya wasa da dariya, kaiwa ne to mu kuma mu ce me? Ni kwa kaga tunda nake da mijina bai taba mun gori dan na haifi sikila ba waye.
Masha Allah.
Na ce i, na ce to kin ga, na ce to kin ji kin ji kin ji kin ji. Da mu dare muka yi ta hira da ita, nake ba ta labari, ta ce a a a a, ashe gorin da aka yi miki ne su wance da wance suka dawo. To ni ma dan Allah ya rufa min asiri kai ci gaba da yi miki akan gorin sikila, ni ma kuma in zo in ci gaba da haifar sikilolin, tun daga ɗaya ina da shi ga wance. Haka dai in gaya miki dai gorin da ya zama na dai sai na sikila. To daga baya sai ringa gyara zancen, sai da suka tafi ma, ai ita fa ba ta gane fa me kike nufi ba, kin san bakin ne a harɗe, bakin mu yaran mu ba nufi take yatta. Ta ce, nace a'a, nace eh, nace ga magunguna, eh, nace ga magunguna irin na yata, nace na gama nan da ba a samu wani maganin ba, na maganin wancan na ɗauko na bayan, nace gashi a bata. Ta ce ai kuwa dai irin nasu ne, ita ma kaza ne. In ce wanne kike bata? Ta ce kaza, ta faɗi sunan magani. Nace kuma yanzu dan ta tafi sai a canja. Nace ko Allah ya ba su lafiya.
Shikenan kin Sai a nemi kuma wani abin gora.
Nace eh. Sai a nemi wani abin goro.
An yi na zawarci.
Eh, an yi na aure.
To,
an yi ana biya na, bana biyan darajar aure, bana biyar hukuncin aure. Nan ma fa in gaya miki kuma takaici ya ishe shi, dan me isa ta zo ta farke mai laya, ta gaya mishi cewa ai su ma jinin sa.
Allah ne
Eh, Allah ne ya kawo. Eh, to wallahi wani lokacin sai irin ga in yazo yana bani haƙuri, ki yi haƙuri, ke matar arziki ce, matar rufin asiri ce, matar kaza. Amma idan gori ya taso, idan kika ji tijara da wulakanci da tozarci, ni ban taba ganin inda ba a san halacci ba. Ke za ƴan uwanki baki da kowa da zai ce yau ga tallafi, ana ganin halin da muke ciki, waye mutuwa ije idan ce gatan kowa Allah, ni gatan Allah. Eh, wallahi wallahi tallahi ni dai a ƴan uwa da nake da su babu wanda ya taba ɗaukan taliya leda ɗaya ce ba wa ƴaƴanki ku ci ku rayu.
Babu da matsala da kowa a cikin sa a ce da an kasa taimakon ki.
Wallahi tallahi bana da matsala, bana da matsala, tunda me matsala a ce dai ai ka samu saɓani ko kayi rigima da mutum, kowa zai fake da babu. Ni ta inda ma suke ganin laifi na suke jin haushi na, ai ba dole ba ne ba, kamar rayuwar da nake ciki ni na dora kaina. Idan na tambaye su ta yaya ni na dora kaina, ƴaƴan nan in zubar da su ba ƙauye ba, ba gidan rayu ba, in yanka su zai yi ya yanka su, in miƙa mai ƴaƴansa in huta.
miƙa mai kayansa, Ai kin ga yara, ga yara mata.
Ni kuma yara mata, ni kuma na gaya musu, na kawo musu hujjoji na, sun ƙi karɓa. Akwai lokacin da na ce miki ina wannan karatu na NCE, na taɓa ɗauko lokacin da yake ta bijire bijire sai na zubar da wannan cikin na ƴan nan mai sikila nake. Na taɓa ɗauko ƙanwata, kusan irin cousin sister ɗina ce, akan ta zo ina da jarabawa zan yi sammako in fita ƙarfe 7, ƙarfe 7 ina zan bar ƙananan 'ya'ya a gida?
Ba zai yiwu ba.
Ta zo ta riƙe min, nayi na roƙe shi tun kafin ranar jarabawan ta zo, ya ce shi ba zai zauna min da 'ya'ya ba. 'Ya'yan nan shi uban nasu, 'yan ma guda ɗaya ce a lokacin, ɗayan ciki ne, ni ta mai sikilan nan, shi ba zai zauna min da yarinya ba. To ina zan kai yarinya da ƙarfe 6 na asuba? Tunda daga inda nake zuwa makarantar da zan yi dole sai na ware awa ɗaya da wani abu dan mota. Ga sammako zan, ya ce to ba dole in kira 'yar uwata da ta zo ta riƙe min ita ba. Yarinyar nan budurwa ce, na rantse miki da Allah da na fita ta yiwo sammakon, ta zo da daddare ta kwana, ni kuma in yi sammako in fita in bar su da yarinyar. Da gari ya waye da asuba ta yi ne maza maza na yi abin da zan dinna ban mata sallawan abin da ya kamata ta yi, ga 'yata na in ta tashi a mata kaza a mata kaza, ta riƙe min ita, ba zan kai la'asar ba, in na da ita zai ta tafi. Wallahi in gaya miki shi ma sai ya neme ta da wani harkar da ba ta daidai ba.
Salon aikin?
Daga ranar ta bar ni ta daina zuwa gida.
Shi mijin naki?
Na rantse miki da Allah, shi baban yaran. Kuma na taba gaya miki an taba kama shi da mata auren nan da taba baki labari a baya. To dan Allah wannan ba zai tsoratar da ni ba, ya za in bar mai 'ya'yana mata? Duk mutumin da idansa bai ɗauke akan kanwarki ba sai ɗauke akan yar cikinsa. Na gaya miki ne tun da nake da shi har muka zauna har muka gama zama bai taba fita sallar asuba ba. Sai iya haɗa miki sallar safiya zuwa sallar isha a lokaci ɗaya, dundungura su duk ya kawo su. Zai iya wuni da janaba a jikinsa ba tare da yayi wankan tsarki ba har magariba. To duk mutumin da yake zai iya zuwa muke ce miki ga mushen kura a ina ya samu, in ba kauce hanya ba, ina ita kura ta tsaya ya samu gashin ta. Gashin mage ne wannan, gashin kura, kin san da mage da kura ba sa haɗuwa. In ce eh.
To in aka haɗa su guri ɗaya kika yi wa mutum farraƙu, ba zai taɓa zama inuwa ɗaya da wannan ba. Wannan gashin kare ne, na wannan na mage ne, wannan na ɓera ne, kin san duka ba jituwa. To duk mutumin da wannan shine har ka sai za a yi kaban mai 'ya'ya. To wannan dalilin sai sa su kuma 'yan uwana suna ganin ai in bashi ba ma wannan ba, in ma zuwa zai yi ya kashe su. Kuma mutumin na ya furta mun baya son 'ya'ya mata. Ban taba zuwa zan yi naƙuda bayi wannan biyu da ne, tunda kin ga ta ukun ai ba mata tare, cikin ne aka rabu da shi. Sai dai Allah isa ta haifi namiji. Bai taba cewa Allah sauke ni lafiya ba ko Allah ya bani ko kuma Allah an haifi wancan jinsin da yake so, kuma Allah bai bashi ba.
Shi dai kawai a haifi wancan.
To kin gani, to wannan shine laifin da nake tunanin in ma ne wa ƴan uwana, saboda sun bani shawarar in zubar in je in nemi wani in aura, in je ni ma in yi rayuwa. Ni kuma na ga cewa to su kuma ƴaƴan nan su kuma ya tasu rayuwar. Ya zama na ba gatan uwa ba na uba, me suka yi muni? To ni kuma wallahi soyayyar ɗa da uwa ba zan iya ba. Sai ya zama na sai dai ƴan uwa sun zama ƴan aji labari. Duk rayuwar da ka shiga in an haɗu, wance ya kaza kuwa, har yanzu ana nan a kaza, ya ake ciki yanzu?
Ana tambaye tambaye.
Ai jaje, amma a ce wai yau ga wani tallafi ko ga wani taimako. To har gwara ma wata ƴar uwan mahaifiyata ce, ita ma ba ƴar uwa ta kusa ba, ta ɗan nesa kaɗan. Wallahi ita ce ma dai ta taɓa mun, ta taɓa bani gero kusan sau biyu ma, ta taɓa bani taliya da shinkafa da busasshen biredi. Ita ce za ta hana ni in rantse a kaf zuri'ata ta uwa da ta uba.
La ilaha illallah.
Ita ce za ta wannan, ita ma kuma tana fama da kanta, ta ma yi ƙoƙari.
Gaskiya.
Wallahi in gaya miki shine fa wacce na taɓa baki labari a ba, ita ce wacce tanadiya ta bagari da ni akan nace ina son in yi karatu a gidanmu, kuma ba dama, ta je ta kai ni, ita ma daga baya ta bani, ashe mahaifinta ne ba shi da ido, in mata jagorar bara. Haka na dinga shan wahalar baran nan.
A lokacin?
A lokacin.
A can baya?
A can baya ai na kamar na gaya miki.
A biki gayan bari a labarin.
Eh, yauwa, to shine an gaya miki, ita ce zan ce ƴan uwa ta taɓa min wannan tallafi na abinci, amma zan iya rantsiya da Qur'ani ni ba wanda ya taɓa zuwa ya ce wai yau ga sutura ki ba.
Ita waccan Kafin ki aure kika waccan wahala?
Kafin in aure ne wannan wahala. Ai na gaya miki dai, in ka taso a gidan da babu ko kuma dai wani ƙalubale na rayuwa, ko ka haɗu da iyaye da zaki ga su ma ta kansu suke yi haka. To a wannan lokacin ne, ni kuma a lokacin na ɗan taso ina son in yi karatun boko. To shine sai ta yaudare ni da za ta kai ni, za ta yi waye, ta bar garin da ni. Ta je ta kai ni nake jagorar bara, nan ma wahala iya wahala. Na gaya miki fa ni fa rayuwa ta gaba ɗaya kaddara ce.
Jagorar bara Ta wani daban Kuke bara?
Eh, ta mahaifinta. Muke bara.
A madadin karatu.
kuma A madadin karatu, saboda kanwarsa budurwa ce, ana ganin kamar in tana tafiya ba za ta samu saurayi ba. Ni kuma bara a ɗauko ni a kawo ni, tunda ban da na nuna kwaɗayin ina son in yi karatu.
Kuma ke biki fara zama.
Eh, haka in gaya miki, a ce za a samu makaranta secondary school yau ne gobe ne, haka dai nake ta wannan jago.
Ta bara.
Wallahi tallahi haka na dinga yin wannan abin, na dinga yin wannan wahala. Nan ma na zo na ci karo da wani, shi kuma yaren garin ne. Ya ce mini shi ma wai iya so na. Na ce mishi ni kuma lokacin makaranta nake so zan yi. Ana haka ana haka, kuma in na gama jagorar baran da daddare a ɗora man tallan biredi.
Yaya za mu yi?
Tallan biredi?
Wallahi tallahi.
Inna lillahi.
Da fara.
Fara.
Da biredi da fara. To a lokacin gaya miki sai na samu wani, shi ma shi ya ce yana sona. To wancan da ya ce yana son na, shi dan unguwa ne, na san shi, na san gidan uwar shi da ubansa. Shi ma ya san gidanmu. Shi kuma wannan ban san waye ba. Ashe shi ma wani jami'i ne mai kaki. To a lokacin shi wancan din yana zuwa, ina tsokanan shi, wani kaza, ina dan aibata halittarsa haka da ke na da dan wani irin nakasa a jikinsa. Me zan yi da wani gurgu waye waye. To ya zo sai ya ganni da shi wancan mai kakin. Shi kuma ni kuma ban san ma mai kaki ba ne, saboda ranar muka haɗu da shi da yamma, ya tsayi da ni, ya siye biredi na, ya sadaka da shi. Ya tambaye ni ina ne unguwar mu, ina ne gidanmu, na gaya mai. To shine sai ya zo. To da ke a bakin hanya wajen bakin cross ne haka, muna jera bencina, mu jejjera biredi, masu fara, masu kifi, masu biredi. Ina nan a gurin da na ce mishi mu ne masu kaza, benci na kaza, sai gashi ya zo. To shi wancan mai buƙata ta musamman din da ya hango mu muna tsaye da wannan bako, to ni kuma mutumin dan ya nuna min cewa zai ringa siyan wannan biredi na wasu na sadaka da shi. Kin ga dole in mai kwatancen inda nake, tunda ba daman buƙatar kake, kasuwa kake nema.
Sallah.
Eh, aiko da ya zo muna tsaye, shi lokacin ma bai fa bayyana min cewa wai suna yake ba, ya dai siya yayi sadaka da shi ne, ya kuma yi kwatancen guri na, na nuna mishi gashi, saboda wasu kin ga zaki ga suna dan kakkara farashin, aka ɗoro maka a gida kai sai ka ƙara, in ka sai ka ciccire wannan na sama, ya zama naka, sai ka mai da ainihin kuɗin da aka san kaza aka ɗoro maka. To shine fa sai na yi mishi kwatancen inda muke zama da daddare in mun gama tallan mun dawo. Sai ne sai ya zo gurin, yana zuwa dai muna tsaye, ni ban san shi ma wani mai kaki ba ne ba. Kuma.
Kuma yaro ne, ƙaramin yaro, ba wani babba ba. To muna cikin magana da shi wancan mai buƙata ta musamman din, ashe ya gano mu, shi ma dan bibiya ta yake, har so ma yake rinka bibiya ta, ringa tsokanar sakin san dai kuruciya haka. Shine sai ya zo sai yake cewa wai waye wancan din, yake faɗa da yare dake duk kin san gari kowa na jin yaren juna. Sai yake cewa ban sani ba. Sai ni kuma na ce mishi ni ban sani ba, ina ruwan shi dan ya ganna da mutum zai je. Ai ko sai shi wannan mai buƙata ta musamman din kawai ya fitar da hannu ya naushi bakin wannan din.
To.
Shi kuma jami'in tsaro ne, ba a sani ba, har bakinsa ya yi jini, haƙorinsa ya fita da jini, har aka taru a gurin abu kaman ya wuce. Wallahi an gaya miki wajen ƙarfe 1 da ke sai wajen 1 da wani abu zuwa 2 muke tashi a gurin. Wallahi tunda kusa da gida ne kowa, sai gari ya shiru, duk wani mota su kansu jami'an tsaron sai sun zo sun gama siyayyar su.
Sintiri.
Sun gama sintiri dan suna ta kekkewaya ma dai da tsaro gurin ba matsala. Sai kuma tunda kusa da gida kake, ka zagaya ka shiga gida ka karasa bacci ka tashi. To ai gobe ma a ƙara tafiya. To shine fa sai shi wannan din ya kama shi da mai buƙata ta musamman din ya daki wannan bakon. Haka dai mutane suka taru aka ba wannan haƙuri, shi kuma aka bashi rashin gaskiya. Wallahi an gaya miki da muka tafi dab da za mu tashi a gurin nan, sai ga motocin jami'an tsaro sun zo sun, ashe wani babba ne ma a cikin jami'a. Aka zo fa nan aka ringa fama, aka dinga kame kan mai uwa da wabi wanda bai ma sani ba a wani unguwar yake, shi ma dare ya biyo ya dawo gida, aka kama mutane sama da 30.
Amma an kama shi?
Shi ba ba a kama shi ba, ai yana ji an ce gashi ya tsallaka ya tsallaka ya tsallaka ya gudu. Shi din ba a kama shi ba, amma mutanen da aka kama sun fi adadi. Da gari ya waye mutane sun kwakwana a can, aka ringa zuwa ni gidan namu kenan wajen kanwa babatawa, ana ta cewa ai na ja musu masifa, na ja musu bala'i, na haddasa musu ƙaramin yaƙi, na yi me. Kusan kwana 3 akai jami'an tsaro suka hana kowa sukuni a unguwan nan, su kai su kawo. Wani wanda ta kai ni din akwai kananta, wani kusan kanin uwa ne a gurin mu, kanin baba. Ranan ya kama yi min wani irin duka, ya mara su baya rayu. Na ci shinkafa da wake da mai da yaji, na dinga wani irin amai har na gama aman nan ban yi shi da baki na ba, sai ta hanci yake fita.
Shi aman.
Na galabaita, ƙirji na ya wani irin, sai da na kwanta jinya. Haka dai sai shi wannan jami'an tsaron sai da na kira shi na lallaba shi, ci shi so na yake kuma aure na zai, kuma sai na gaya mishi ina ne garinmu, shi zai mai da ni garinmu. Ya je na ce ni kaga ban isa aure ba, tunda yanzu kaga ko secondary school ban shiga ba ma, ban ma gama ba, kaji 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 ina so. Ne min dai lallaba shi na roƙe shi, sannan ya janye wannan kame. Sannan duk waɗanda aka kama unguwa aka dawo da su. To shine na samu nan ma aka dinga na zo da bakin jini, na haɗa musu yaƙi, an kama 'ya'yansu sun biya kuɗin beli, shine aka dawo da ni.
Shine sanadiyar dawo
shine na kubuto daga waccan masifan, na zo nan kuma na fara makarantar secondary din. Allah da wannan miji na bala'i.
To yanzu masu sauraro, kamar yadda ku sani, waiwaye muka yi a cikin rayuwarta da ta yi kafin ta yi aure, wanda yanayi ya sa muka ratsa cikin rayuwa. Bari mu dawo ci gaban labarin da muke, kina ba mu labarin halin da kuke ciki da wannan miji naki.
Shi wannan sabon miji nawa ba. To shine ta yanga miki dai da ya dawo kuma gorin sikila, kin ga shi ma ga kanwarsa tana da wannan ya mai larura. To nan ma sai aka ji sauƙi. To sai kuma ya haɗa kai da su wannan tsohon mijin nawa da matarsa, sai suka zama makiyan, sun zama mun guda uku. Kowanne ya kata yake. Zai zo har gida da matarsa su tsaya ƙofar gida, su zo su gama cin mutunci, kuma kafin in kai kara wajen mijina shi kuma sun kira shi ya je can sun gama famfa shi. In ya dawo sai ya ce ai me ya faru me, in ce su fa suka zo har gida, kaji kaji. To da suka zo ba zan rabu da su ba, waye mutuwa sai dawo. Haka dai abu ya zama na babu daɗin gaba babu daɗin baya. Na zo na haihun nan, suka zo aka yi suna dai, aka yi da abin da ya kamata aka tafi.
Me kika haifa, namijin ne?
Namiji na haifa. To da na haifa ɗa namiji kuma sai ya koma yake mun gorin ai duk iya haihuwa ta ban taɓa haifa ɗa namiji ba sai da shi.
In ji shi.
Na rantse miki da Allah.
Yanzu haihuwan ma
ita ma kin ga an gama gorin mutuncin aure da darajar aure, gorin riƙe yara an gama, gorin nasaba ta aure da ƴaƴana su kira shi uba, gorin sikila, gorin auren bazawara duk ya wuce. Yanzu kuma gorin ɗa namiji da na haifa da shi su ne masu tsatsan ƴaƴa maza. Ai duk iya haihuwa ta ban taɓa haifar ɗa namiji ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Idan muka yi rigima ko muka ɗan yi hayaniya sai ya ce Allah ya kashe ɗan ma kowa ya huta.
Inna lillahi.
Allah ya ɗauki ɗan, ai duk duniya ba abin da yake faranta min irin in juya in ga na haifi ɗa namiji. Kiji sai ka ce wace ne haihuwa 100.
Shine ai.
Ɗa namiji na haifi namiji, ai yanzu shi kenan buƙatan maje haji sallah ne amfani da shi na watsar, shi bai san haka nake ba. Na zo na auro shi, kin ji ma ni na auro shi, na zo na auro shi, na doka shi bisa gado har na samu ɗa namiji. Zan cikin ci wulakanci.
Lokaci ya doka wa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma sauraro mu tara ashiri daga wannan labarin ya girma ƙwaƙwalwa ta ma.